Ce ya jarabtu da matsalar istimna'i, yayi ya tuba ya koma, yayi ya tuba ya koma, yayi. Ya ce ya rasa zai yadda zai yi. Na ce to kar ka bari dai ka mutu kana yi, ka bari kawai, ka bari kawai, ka bari, ka bari. In ka mutu kana wannan abun za ka yi da nasa. Kawai ka bari, ka bari. So in uwa su saka addu'a, a saka addu'a, amma ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. In kana saba ma Allah, ka bari, ka bari. Wallahi malam, baka san lokacin da za a cin maka ba. Duk sabon Allah da aka cin maka a kai, wallahi shi kadai zai hana ka kwanciyar kabari. Mun karanta a nan da ku a hadisin Barra, duk sabon Allah mutum yakan zo mishi cikin kabari a mummunan sifa, ya zo ya firgita shi, ya ɗaga mishi hankali. Duk sabon Allah mutum, duk sabon Allah mutum, in kiɗa da waƙa kake ji zai hana ka kwanciyar kabari. Idan zina ne zai hana ka kwanciyar kabari. Duk sabon Allah da mutum yake yi, annabi ya ce haka zai zo mishi a mummunan sifa ya firgita shi a kabari. Mutumin zai tambaye shi ce kai waye? Ya ce ni ne abu kaza da kake yi. Mai kyawawan ayyuka, annabi ya ce kyakkyawan aikin zai zo a sifa mai kyau. Mamaci na ganinsa zai ce kai wannan fiskar ka fiska ce da ta zo da alkhairi, me wane ne kai? Zai ce ni ne aikin alkhairin ka kaza. Kar ka yadda wani laifi wai ka rabu da shi ka ce wai kai ba za ka iya bari ba, ba za ka iya bari ba. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. Wani kes da aka kawo mana a sati 2 da ya wuce nan, yan uwa da yawa a nan sun san abin da ya faru. Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganar ba ta wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. ‘Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya mai, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin, abinda ya bata wallahi bai wuce ɗaya bisa ukun, bai kai ɗaya bisa ukun abinda suka karɓa ba. Ta tafi, ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida ta gagara bacci. In ta kwanta ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo ta zo ta same shi, ta ce mishi wani abin da muka yi nan ya dame ni, gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ba, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutanen nan. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani ɗaga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abin da ta gaya mana, Kwana 5. Saboda haka tsakaninsa da abokinsa ba su wuce sati 2 ba. To jin shi ma kuma ya mutu, to sai ta dugunzuma. Ina kwance iyalaina suka zo suka ce mun ga wani kes. Na tashi na fito, ta zo ta miyar mun da komi. Na ce mata to taimakon Allah gare ki da ke tukunna baki mutu ba, domin yanzu mai kuɗi yana jiran ku, shi dai babban boss ya tafi. Ke ki yi ƙoƙari ki biya kuɗi. Na ce kuɗi dama yana kanki ne, domin ke kika je kika ce wa iyalansa kina bin sa bashi. Shi wannan ya shirya miki ha'inci ne da cin amana, amma ke ce kanwa uwar gami, don ke kika buɗi baki kika ce kina bin sa bashi, kuma da aka ƙirga dukiyar magada wa ke aka dankawa. Na ce to kuɗinsu yana hannunki, ki shirya maza ki je ki mayar musu da kuɗinsu. To yanzu wannan deal da aka shirya ba shi ɗan ne ya shirya musu ba? Shi ya san saura mishi kwana 5? Haka ne, karka yadda, karka yadda, karka yadda. In dai abu ba kyau, wallahi malam za a iya shirya abun da daddare. Allah ka samu gobe za a yi sallan azahar a masallacinku da kake sallah, kai kana kwance a kabari. Bare kuma mutuwar nan ba irin wacce baka gani ba. Kun kai mahaifinka, kun kai wan babanka ko kanin babanka ko mahaifiyarka ko yatta ko kanwarta ko kaninka, ga sunan dai iri-iri. Abu ne da gaske yake faruwa, da gaske yake faruwa. So ka zauna a cikin saƙon Allah daga aya ta ce ba kyau, ka zauna a saƙon Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kyau, ka zauna kana cewa kai ka gagara bari. Ka bari kawai, ka bari, ka ci gaba da kuma neman taimakon Allah ya taimake ka akan tuba daga wannan laifin. Bayan Allah kuma su saka addu'a. Allah ya fi mana laifuffukan mai karɓi tuban mu. Kala ce fiha tahayauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. To sai Allah ya ce
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani Adama, Allah sai ce ya ku 'ya'yan Adamu, ba mu ba kenan? To wasiya ya dawo kan.